أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هذا من يتم إليك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa na wannan majamu'a masu tarin albarka, manya-manyan malamanmu da manya-manyan sha'irai da zakirai da waliyai da zakirai da 'yan ƙananan almajirai irin mu, barkanmu da wannan rana mai tarin albarka. Alkhairin da ke wannan rana Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi, sharrin da ke ciki Allah Ubangiji ya raba mu, alfarma Annabi da Alkur'ani. To 'yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, mun kawo muku da wani mashahurin sirri mujarrabin. Sirri ne na farraƙu. Ko raba wani da wata, ko raba wata da wani, ko wani da wani, ko wata da wata. Duk ana yin sa kai insha Allahu. Amma 'yan uwa, ina so dan Allah dan Annabi, duk wanda zai yi wannan sirri to ya zamo dan Allah ya yi shi akan gaskiya, ya yi shi akan gaskiya, ko an zalunce shi ko an masa dai da sauransu dai, ko kuma abin da ya saɓa shari'a ne ake so a raba. To akan wannan insha Allahu za a iya yin wannan mashahurin sirri, alfarma Annabi da Alkur'ani. To 'yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka ga wannan hatimi, kamar yadda kuka ga wannan hatimi, haka za a rubuta shi. Za a samu baƙar takarda. Mu nan dai a farar takarda muka rubuta idan saboda 'yan uwa a gane. A samu baƙar takarda kamar yadda kuka ga an rubuta wannan rubutun, za a sa sunan wanda ake so a raba su. Idan namiji ne, ta ɓarin dama za a rubuta sunan ya kalli can, ya kalli can gefe. Ita ma haka nasa ya kalli gefe. Haka za a rubuta, za a rubuta a baƙar takarda, a yi layarsu. Ana so a yi layoyin a samu guda uku. Idan aka samu guda uku, ɗaya za a samu, ɗaya za a jefa a tsohuwar rijiya, ɗaya za a samu a abunan waje mai abunan ƙasan murhu za a binne ta. Ɗayar kuma ana so a je daji ne a binne ta. To insha Allahu idan aka binne ta, amma ita ɗayar wadda za a je dajin ana so a samu tsakiyar rana ake so a tafi a je a binne ta. Kuma sannan idan an yi wannan aikin sai a abunan ɗinsa, sai a dawo gida, za a yi wuridin falfariƙati farƙa, za a yi shi na tsawon kwana 3. Za a yi shi 33,000 da guda uku. Kullum za a yi shi tsawon kwana 3, 33,000 da guda uku ake yin sa. Insha Allahu za a dinga yin sa, za a dinga yi har tsawon kwana 3. Idan an kammala wannan yadda ake yi insha Allahu sai a yi ƙoƙari sai a samu zakara, jan zakara shekararre, sai a yanka a raba wa yaran da ba su balaga ba insha Allahu. To insha Allahu za a ga abin mamaki.